Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wanda ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wanda in mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Alhaji, gaskiya lamarin ne yana bani tsoro. Tunda malam ya fita daga gidan nan jiya, ko motsi ba ta yi yadda ka san matacciya. Jikin nata ya ƙara tsanani. Akasin gani ma ni ne kaurin ciwon ma ƙaruwa ya yi. Gaskiya dai yanzu abin yi a kira shi ya zo ya ƙara duba ta. Tunda idan ya zo za ka ga jikin nata lafiya lau. Yana tafiya kuma sai jikin ya ƙara tsanani.
Ni ma dai na lura da haka. Saboda idan malamin nan ya zo sai in ga jikin nata ta samu afuwa. Amma da zarar ya tafi sai jikin yarinya ya rikice kuma. Ni dai ina ganin ko Alhaji Malam zan yi kira a waya in gaya masa cewa ya ƙara turo mana malamin nan ko?
Gaskiya dai a kira shi. Subhanallahi, me ke
Gaskiya abin da ya faru ranar nan tsakaninki da gayan nan abin ban ji daɗi ba ko kaɗan wallahi. Shi yasa na ce bari na zo na same ki don mu sake tattaunawa. Ni na kasa gane ma menene tsakaninku da gayan nan. Da ya kasa ƙyale ki kuma gashi maganar nan tsakanin da ke kullum nisa take ƙare. Shi yasa nake so mu tattauna da ke na ji menene wai tsakaninku da shi.
Dama ba wani abu ba ne ba. Dama akwai matsala ta shiga tsakanina da shi ne ta kuɗi, saboda na ka karɓi kuɗaɗen shi. Kasancewar da kuɗin shi a hannuna shi yasa bana so in biye masa. Mu ta tijara.
To ai da kin min wannan bayanin tuntuni. Ni ina ga da ba ma za mu kawo yanzu ana ta wannan maganganun ba. Amma ba komai. In dai akan wannan ne, ki bar ni da shi kawai. Na san me zan yi. Kar ki damu.
To ba matsala.
Ina dai matsalar taki matsala ce ta kuɗi ai ko? Don Allah yadda wannan ba damuwa ba ne. Ki ba komai a hannuna.
To ba matsala.
Malamin mata, malamin mata.
Da ƙasar rayuwa da take shi talauci bala'i musamman mutum da ya ɗan taɓa
Malamin mata.
Zai iya zuwa ya tada hankalin mutane. A wa alaikum salam, gashi nan ma ya fito.
Wane ne yake sallama da ni a cikin ku? Kai ne ko shi ne?
Ni da abokina ne muka zo wajenka.
Mu ne gaba ɗaya.
Kasancewar ka san ita rayuwa duk abin da ya taso masala ita tafi alhairi. Mun zo ne akan maganar wannan yarinya wacce ka hana ta zaman lafiya, kake mata barazana, kake rikita mata lissafi. Ta same shi ta kawo kokenta, to shine muka zo domin mu zauna. Idan abu ne mai yiwuwa mu ɗauki wani abu mu baka ka janye wannan soyayya da take tsakaninka da wannan yarinya da zai aura.
Kuke so a yi mai? Kuke so a yi mai?
Kana ba su matsala gaskiyar magana. To shine za mu ɗauki ɗan wani abu mai kauri a baka wanda zaka dogara da kanka ka daina wannan make-maken na ɓangaren ana su magana auren su.
Kai har ka isa ɗan ma'abba ka ce za ka ɗauki kuɗinka ka bani, nawa kake da shi?
Ɗan saurara. Wai dama magana gaba ɗaya magana ce ta kuɗi. Ka zo kai ta wahalar da mu har ka sa muka kawo wannan matakin. To da Allah da Annabi abin da nake so da kai, in dai magana ce ta kuɗi, to mun zo ne nan don mu maslaha ba don mu hayaniya ba. Abin duk da ka san ka ɗan ɗauka ka bata, za mu warware matsala.
Sai amma yau na tabbatar da baka da hankali. Nawa ne kuɗin naka? Me ka taka, nawa kake da shi? Wallahi har yanzu barin gaya maka. Wai wani ƙaryar arzikinku ko kuma wani kuɗin ka ya ruɗa ni, wallahi ba ku isa ba. Barin gaya ma gaskiya, mai kuɗin da zai firgita ni, mai kuɗin da zai tsorata ni, wanda za a ce yana da gida a cikin Bila, yana da gida a Sokoro, yana da gida a Jabi. Barin gaya maka gaskiya, ko a ce kana da plaza, ko a ce kana da gidan mai sama da guda 300 kamar Aliko, wallahi shine na san ka cika babban mai kuɗi kuma ka cika babban mai gidan mai. Shine zan jinjina wa mutum, shine zan rusuna wa mutum. Amma 'yan kuɗin naka da basu kai cefanen wani gidan ba, har za ka zo ka ce wa in sai da soyayya ta.
Da Allah ka saurara, abin da muke so da kai, yarinyar nan da kake ganin ta matar manya ce.
Ni bulumboti ake bani? Dan jinjiri ne ni in na ce in ya a bani bulumboti da kake cewa yarinyar manya ce?
Wannan bawan Allah yana da mutunci a garin nan. Kuma bai kamata a ce kuna irin wannan tsakaninku ba. Za ka iya zuban mar da mutunci. Kawai a ɗauki abin da za a baka, kai ma ka je ka dogara da kanka da rayuwarka, ko kuɗin haya ka samu ka biya na shekara 2, tunda gidan nan da ka karɓa ya fi ƙarfinka. A ɗan taimaka, mun samu labarin haya kake yi.
Ka ɗauke gwangwanin motar nan taka daga nan gurin.
Allah da Allah, hau mota, rabu da shi. Hau mota mu tafi. Rabu da shi, hau mota mu tafi.
Ɗauke motar ka zamano.
Hau mota mu tafi.
Ka ɗauke motar.
Kuma kai kaga magana ta ƙarshe da zan gaya ma. Zan turo shi gobe. Ko ka amince ko kar ka amince, na riga na yanke. Wannan shine gaskiyar magana.
Za ku ɗauke ni kenan. Ko? A'a.
A ƙazafi za ka, waye bai sanni a nan garin ba? Ɓoyayye ne ni?
Wannan.
Sharri za ka yi mu?
Waye san me
To wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba, na gaya maka. Hau mota mu. Rabu da shi. Rabu da shi, hau mota. Rabu da shi. Kar ka ƙara dukan motar. Kar ka ƙara. Kar ka ƙara.
In na ƙara me za, wallahi sai in hau kanta in tsaya.
Sai fa in kwaɓa riga ta mu da ku da kai a nan gurin.
Wallahi sai na hau kanta in tsaya. Ko ba ka ji na?
Za ka sauka ko kuwa? Sauka daga.
Ɗauke ta.
Talauci bala'i.
Kaga, hau mu tafi kai mana barna. Hau mu je kai mana barna. Hau mu
Ko ku ɗauke ta wallahi, ko hau. Ku ɗauke ta, ba zan ma sauka ba. Ku je inda za ku je da ni.
Wayo Allah! Wayo Allah! Ku kawo min ɗauki! Ku kawo min ɗauki! Abdulmunafi! Wayo! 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 Gogo! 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 Haka ne? Malam! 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 Gogo! Malam! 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 Gogo! Gogo sun ɗauko ni! Gogo sun ɗauko ni! Gogo sun ɗauko ni! Malam! Akwai nan! Akwai ɓata! Akan mace ka yadda ka ɓata da kowa. Yanzu akan mace an yadda a ɓata da kowa. Gogo! Wallahi kun taɓe. Taɓaɓɓu. Da za su tozarta ni. Ba akan sunna ba, akan bariki za su yi min wulaƙanci. Yau na haɗu da taɓaɓɓu. Yau na haɗu da taɓaɓɓu, kun taɓe. Bari in yi bacci. Na tashi, na tashi, na tashi, na tashi, na tashi, na tashi. Bari in koma wani baccin. Na haƙura, na haƙura, na haƙura.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite. Ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai. Alhaji, wajen ka na zo.
To me yake tafe da kai?
Game da jinyar nan da yarinyar nan take ciki. Me ka ɗauka a kai? Kaga dai gidan nan naku? Gidan malamai ne, ba kowa sai ba sai ma an tambaya ba ko an yi wani jawabi na daban. Ku za ku kirawo mutum ku ba shi shawara. Amma yanzu ka ɗauke ta ashe a riƙa bata magunguna na asibiti na ina ne, allurai, an gaji.
Wato ka san idan mutum ba shi da lafiya, to kowane irin magani aka kawo masa karɓa kawai zai yi amfani da shi. Shi yasa ni ma duk karume-karumin da aka yi dole mutum ya karɓa. Idan ba kai ba sai a ce ka ƙi nema wa yarinya magani. To shine abin da isa ka ga kowane maganin ma ake yi.
Yanzu ta warke?
A'a, wallahi ni tun da ma ake maganin sai ake maganin ƙaba kai na ƙara kumbura. Banda ma ci gaba da ciwon yake yi, ni ba abin da nake gani na warkewa.
To, waye baka shawara?
Ina amini na Alhaji Malam. Alhaji Malam ne ya bani shawara cewa tunda an je asibiti duk an yi ayyukan nan, ba irin na mutanen asibiti ne bane, ya kamata a koma a je a yi wanda ike aikin su ya shafa. Kuma ya yi min kyakkyawan misali wanda na yarda da shi. Ka fahimta? Ko a asibiti likita, ka fahimta, wani likitan ido ne, wani likitan haƙori, wani likitan kunne. To kaga tun da imin wannan bayani, kaga ai dole in yadda ya kawo irin maganin da ike zaton shine maganin wannan cutar yarinya.
Gidanku na malamai ne. Ya kamata a ce an sa ta gaba, addu'a take da buƙata kurin. Addu'a za a yi. Kuma duk wanda ya saki Allah, to Allah zai rabu da shi shi ma. A duk wajen Allah. Amma tun da wannan shawarar shi ya baka, za mu haɗu da shi. Zan tafi kasuwa. Ma sai yadda muka yi da shi. Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Malam.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Barka da lafiya galau, lafiya galau, lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Ah, daga wajen Alhaji nake. Eh, da yarinyar sa ba lafiya. Har yake ce mun ma ka je ka dubo ta har ka kai masa wani malami.
Haka yake.
To Alhaji Malam, wani malami ne ka kai kuwa?
Malam mata mana.
Malamin mata?
Malam mata. Shi na kai.
Haba Alhaji Malam. Amintakar taku har ta kai ka kai masa malamin mata? Wallahi na ɗauka wani malami hanshaki ka kai masa na Allah. Me ya haɗa malamin mata da rukiya? Haba Alhaji.
To ai ka san abu ne na mara lafiya. An shiga ɗimuwa, duk buƙatar da ake a samu dai sauƙi.
To harka ta neman sauƙi sai ka kai wurin ɗan tsubu.
Ɗan tsubu kuma?
Ɗan tsubu ne. Malamin da yake tara matan aure da zaurawa har su riƙa kwana a gidan shi, me ya haɗa ka da kai masa wannan malamin? Ai wajen malami za ka samu sa'a, ba wajen ɗan tsubu ba. Ni yanzu zan je in samu Alhaji. Malamai ya kamata a samu sai mata ruqiya ayal Qur'ani, amma ba wani ɗan tsubu ba. Haba, Allah ya kiyaye.
Ai shikenan.
Alhaji barka dai. Yanzu Alhaji na je yanzu na bincika, ashe shi Alhaji Malam zuwa yi ya samu malamin mata. Mai ya haɗa malamin mata da abin nan ɗan tsubbu? Mutumin da yake ɗan tsubbu, banda tsubbu ba shi da aiki. Mutumin da yake tara mata har da masu kwana a gidansa.
Shi za a kira yanzu a ce shi ne zai warkar da yarinya ya mata ruƙiya. Ai ruƙiya a wajen malamai aka santa, ai alƙur'ani ce. Me haɗa boka da ruƙiya? Eh? Yanzu abin da nake so da kai, a samu malamai wanda suka ansa malamai, a kirawo su ko da aina suke, su zo su yi mata ruƙiya, Allah i bata lafiya. Ubangiji Allah tashi ka baɗarta, Allah isa ka fara ne.
Alhaji, na gode ƙwarai da gaske da wannan shawarwari da ka bayar. Kuma in Allah ya yarda za mu yi abin da ya dace.
To madalla.
Za mu yi abin da ya dace.
Yawwa, ina sauraron ka, ya akai? Ya bayani? Kuɗin ka kawo min kome?
Wato ka san matsalar da aka samu? Ina malam shi sunan. Shi ya je ya samu Alhaji ya zige shi, kai da ya zo ya same ni nima ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya gaba ɗaya hana Alhaji ya biya kuɗin nan, wai ai na je ni ma ya zo ya same ni na kira ɗan tsubu waye waye kaza kaza gashi, wallahi da shi ya barkata lamarin nan.
Ban gane wata magana kake so ka gaya min, wata magana wadda take duk mai hankali, mai lissafi, mai ƙwaƙwalwa za ka je wa da mutum wannan maganar? In dai mutum ya yi makaranta ko kaka take, ba a yin ilimi a banza, ko yaya ka yi shi wallahi sai ya maka rana kuma sai ya amfane ka. Kar ka ɗauke ni ban san abin da nake yi ba mana. Ku je ku sani na zo ne muku aiki, na zo ne muku wahala, kuma ka fito kana gaya min wannan magana wai an je an zuge Alaji, an je an yi munafurcin Alaji. Ai shi munafurci dodo ne, wa yake ci, me shi yake ci? Duk wani abin ku na kiyayya ba abin da zai mun, duk wani abin ku na sharri ba abin da zai mun. Allah dai kaɗai shi muka sa a gaba, kuma duk wanda ya sa Allah a gaba wallahi ba mai ganin bayansa. Kowa ya kai duk matsayinka, kowa ya kai nawa aka yi. Kuma da zai je ya faɗa me nake me nake, ina ruwana da shi, ba zai dame ni ba. Amma kawai ni abin da nake so in nuna maka shine guda ɗaya, ka kalle ni ƙwar da ido ka gani. Ka san dai kai ka kai ni gidan alhajin nan, ban san shi ba ko? Ka zo ka same ni hannan gida, ka je ka kai ni, ka ce yarsa ba ta da lafiya, na je na ɓata lokaci na, na je na kai mata magani ko? Haka akai ko? To kuma yanzu daga baya sai a zo a ce wai an je an yi tsegumi. Ina ruwana? Me yi min zafi? Na san alaji? Tambaye ka nake, na san alaji?
Ka san shi ba.
Kai ka kawo min shi. Na tafi na ce ka kawo min wani. Kai ka ga dama ka zo ka ce akwai mara lafiya a gidan, to ka kawo kuɗi na. Idan ba a kawo min kuɗi na ba, kai zan riƙe. Ba ruwana da tsegumin mutum, ba ruwana da mutum munafurcinsa. Ai shi dodo ne, wa yake ci, me yin sa? Saboda duk inda za ka zauna a duniya ka sa wa wani ido ko ka sa wani arwa ko kuma kana so sai ka ga bayan wani, wallahi kai ka haɗa kanka da wahala, duk da ba kai ka yi shi ba. Yadda Allah ya bawa haka yake so ya gan shi.
Haka ne.
Bari in gaya ma, baya damuna in an min sharri.
Kai ka san bai da matsala.
Baya damuna in an zage ni. Baya damuna idan an yi mun fita da kulle.
Malam kenan.
Ba zai dame ni ba. Ka je can kai ta dama.
Yanzu Bari in je yanzu abin da za
Yawwa, na gaya ma, kai ta dama, kai ta shafa. Ko mutum ya zauna ya yabe ni, ko mutum ya zauna ya mun sharri, ko mutum ya sa mun ido, ko mutum ya duk abin da zaka je ka yi, bai dame ni ba. Ha? Ni akan a saboda kuɗi, idan zan wulƙila idon nan akan kuɗi. Akan kuɗi in dai na wulƙila sai an ban. Rashin mutunci nake yi akan kuɗi, ba ruwa na in na rufe ido na ruf. Kuma gashi nan duk rashin mutunci na akan neman kuɗin, har yanzu gashi ban kai gaci ba.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata. Ha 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 ha. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, barka zuwa.
Ba wani barka da zuwa da za ka yi mu. Sallaman ma da na sani nake da na yi maka ita.
Me ya faru?
Ban sani ba. Na ce sallaman ma da na yi maka da na sani nake da na yi maka sallama. Bari in gaya maka wani abu wanda baka san shi ba. Kafin Allah ne ni wallahi. Allah ne ya kafa ni ba mutum ba.
Tun da kake a tarihi a duniya, na taɓa zuwa gurinka na ce ka taimake ni? Ko na taɓa zuwa gurinka na ce ka bani wani abu? Ko ka taɓa gani na ƙofar gidan wani kabran ka takab na je na kai kokon barata gurin wani?
To ban gane ba, kai ka zo kana wani surutu. Me ya faru?
Kanin babanmu ne kai da ne ko me?
Me ya kawo wannan magana kuma a ciki? Na kanin baba.
Da ka tafi gidan Alhaji kake yaɗa ni, kake cewa ɗan tsibbu ne ni. Bokanci nake yi. Na taɓa zuwa gurinka na ce ka ban wani abu? Kai gwano ne ai, baka jin warin jikinka. Wanda tun da kai ba tsohon arziki ba ne kai, tsohon wofi ne kai.
To bari in gaya ma gaskiya. Da kake wannan, kai waye kai? Me zai kai ni wajen kama in tambaye ka wani abu?
In bai kai ka wajena ba, ai ka iya zuwa ka ɓata ni.
Yo, bai ba bata ka ne ba. Abin da kake yi ne na ce bai dace ba. Wancan unguwar da aka taso ka ta abin nan ka dawo nan, me yasa aka kore ka? Kai yanzu in banda na san asali. To kuma wannan tsibace-tsibacen da kake yi abin kirki ne? Ka je ka samu yarinya kawai wai kana mata wani abu ruqiya. A ina kai ina ruqiya? A je a nemi malamai masu sani sai su yi ruqiya, aya Allah ce. Amma kai da kake aiki da itace da bori da garaya, wa zai kula da kai? Akan me?
In dai baka fita daga harkata ba ko? Baka fita daga harkata ba ko? Kana samun ido, kana samun arwa ko? Sai kaga gazawata, wallahi baka isa ba. Kuma muna nan da kai, kai baka isa ka ga bayana ba, kuma ni ɗin nan da kake gani sai na haukatar da kai.
In ba Yo ai in ba Ni in ba ka haukatar da ni ba.
sai ne maganin ka. Kowa ya kai.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali. Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali. Ya za mu yi? Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Tai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes. Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo, bai zan koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Na kidnapping ne, na kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai